Masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan nasihar da muke gabatarwa a takaitaccen lokaci a wannan wata mai albarka, watan farin ciki, watan zumunci, watan falala, watan wadata, watan kowace ni'ima ta Allah wanda ya bamu a rayuwa gaba ɗaya. Ya kamata bayan watan nan ya wuce ƙarshe, ya zo ƙarshe, mu dinga tunani me muka aikata a kwanakin baya, kuma me za mu aikata a lokacin da zai ƙure daga gaba. Ya kamata mu ringa tunani a wannan halin da Allah ya samu a ciki, kuma mu ringa godiya ga Allah, musamman koma duk ga Allah ce gaba ɗaya. Mu ringa godiya da Allah ga Allah kowane lokaci da lokaci, kawai da Allah ya umarce mu a wannan littafi mai girma, Al-Qur'an Al-Azim. Mun yi khatma ta ɗaya, khatma ta biyu, ka yi karatun littafi mai girma. Me ya sa ma wannan littafin a cikin zuciyarka ya ja hankalinka sosai, ka yi ji wa'azinsa sosai, ka bi abin da Allah ya umarce ka da shi a wannan littafi mai girma? Ya kamata ka ringa tunani akan wannan halin da kake ciki, don makoma ga Allah ce. A kowane lokaci za ka koma ga Allah. In baka samu a halin farin ciki ba, baka yi kyakkyawan aiki ba, ka koma ga Allah, za ka yi nadama sosai. Don wannan watan, watan wadata ne, kuma watan nadama ne. Duk wanda bai aikata daidai ba, bai aikata abin da ya kamata ba, za ya shiga cikin nadama ranar sakamako. Ya kamata mu ringa tunani da wannan halin da muke ciki, kuma mu ringa tadabburi wannan Alƙur'ani. Allah ya umarce mu mu ringa tadabburi da tafakkuri a kansa. Afala yatadabbaruna alquran amma ala qulubin aqfaluha. Kawa wannan zuciyar tasa ta kulle sosai, duk wanda baya tadabburi, baya tunani akan ayoyi ta littafi. To ya kamata wannan, tunda shahrul Qur'an ne, tunda shine watan Alqur'ani, mu ringa tunani akan wannan ayoyin da Allah ya sauko mana ita wannan wata mai girma. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Allah ya sa mu cikin halin da suke tadabburi, suna ta'ammuli, suna tunani akan ayoyin na Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.